Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatar na koyon Larabci. Kar ku manta muna cikin littafin Durusul Lugha na ɗaya, kuma yau za mu yi darasi na 13 a cikin wannan littafi mai albarka. Ga wanda suke buƙatar sauran katukan da muka yi, su iya duba profile ɗin namu ko kuma su duba tashar mu ta YouTube na ta koyon Larabci da Hausa, ko kuma su yi mana magana mu sa su a cikin group ɗinmu na WhatsApp domin samun wasu katukan na koyon Larabci daban ma. ‘Yan uwa, ku ci gaba da comment da sharing domin amfanuwar ‘yan uwa. Malam ya fara cewa a darasin salisu ashara, darasi na 13. Man ya ce man ha'ula il fityatu tuwal ya Aliyu. Ya ce wa'innan man ha'ula, wa'innan su wane ne alfityatu, wa'innan samarin atwal dogaye, ya Aliyu, ya ce ya kai Aliyu. Sai ya ce hum tullabun jududun. Ya ce hum su ɗalibai ne sababbi. Ya ce min aina hum, daga ina suke? Ya ce hum min Amerika. Ya ce su daga Amerika suke. Ya ce a hum zumala'uka? Ya ce shin su abokananka ne? Ma'ana abokanan karatunka shi zumala, zamilin abokin karatu, sadiqun aboki. Ya ce na'am ko kuma hamim, hamimun yana ɗaukar aboki. Ya ce na'am hum zumala'i, eh su abokanaina ne, a ma'ana abokanan karatuna ne, su course mates ɗina ne. Ya ce hum fi fasali, ya ce su a ajina suke, ma'ana ajin mu ɗaya da su. Ya ce a hum mujtahiduna? Ya ce shin su masu ƙoƙari ne, masu ƙwazo ne? Ya ce na'am, eh hum mujtahiduna, eh su masu ƙwazo ne, masu ƙoƙari ne. Ya ce ma asma'uhum, menene sunayensu? Ya ce asma'uhum, sunayensu ɗin Yasiru wa Zakariya wa Musa wa Abdullah. Ce su akwai Yasir, akwai Zakariya da kuma Musa da Abdullahi. Ya ce wa man ha'ula'ir rijal, man ha'ula'i rijal kusar kusar. Ya ce wannan kuma su wane ne wancan gajeren mazajen? Ya ce hum hujjaj, ya ce su alhazai ne. Ya ce min aina hum? Ya ce su daga ina suke? Sai ya ce ba'aduhum min Sin, wasunsu daga China suke, wa ba'aduhum min Yaban, wasunsu kuma daga Japan suke. Sai ya ce aina Musa wa asdiqa'uhu? Ya ce ina Musa tare da abokanansa? Ya ce zahabu ilal mat'ami, ya ce sun tafi wajen cin abinci, ma'ana sun je restaurant wajen cin abinci. To wannan tambayoyi ne. Malam ya ce tamarinu, tambayoyi ma'ana. Ya ce hawwilil mubtada fi kulli min al-jumal al-atiya ila jam'in. Ya ce ka canza mubtada, ma'ana kalmar farko ta jimlar, wannan ita ce mubtada. Duk kalmar da aka fara jimla da ita yawanci in dai suna ne za ka ga yawanci mubtada ne. An dai ya zo a farko, sai shi ka canza wannan mubtada ɗin zuwa ilal jam'i, zuwa ga jam'i. Ma'ana kalmar farko ɗin ka canza ta koma jam'i. Misali ya ce haza ɗalibin, kun ga haza ai mubtada ne, shine farko, haza suna ne na farko, wannan shine haza ɗalibin, wannan ɗalibi ne, to wannan shine mubtadan haza ɗin kenan. To za mu ce in za mu me jam'in haza? Ha'ula'i shine jam'in haza. Sai mu ce ha'ula'i tullabun, wa'innan ɗalibai ne. An fahimta? Ga jam'in nan sun kawo maka na kalmomin kisar, ga shi nan tujjar, hujjaj, rijal, kibar, sagirin, kasirin, tawilun, auladun, abna'un, a'mamun, shuyukhun. Ma'ana za mu ce haza tajirin, wannan ɗan kasuwa, sai mu ce mene? Ha'ula'i tujjar, wa'innan 'yan kasuwa ne. Haza hajjun, wannan Alhaji ne, sai ka ce haza hujjaju, wa'innan alhazai ne. Haza hujjajin kai, wa'innan alhazai ne. Haza rajulun, sai ka ce ha'ula'i rijal, wa'innan mazaje ne. Wannan namiji, wannan mazaje ne. Haza kabirun, wannan babba ne, sai ka ce ha'ula'i kibar, wa'innan manya ne. Haza sagirun, wannan ƙarami ne, sai ka ce ha'ula'i sugar, wa'innan ƙarami ne. Haza qasirun, sai ka ce ha'ula'i sigar. Haza tawilun, wannan dogo ne, sai ka ce ha'ula'i tuwal, wa'innan dogaye ne. Haza waladun, wannan yaro ne, sai ka ce ha'ula'i aulad, wa'innan yara ne. Haza bunun, wannan yaro ne, sai ka ce haza abna, ha'ula'i abna, wannan yara ne. Wa'innan yara ne. Haza ammun, wannan baffa ne, sai ka ce ha'ula'i a'mamu, wa'innan baffanni ne. Haza shaykhun, wannan tsoho ne, sai ka ce ha'ula'i shuyukh, wa'innan tsofaffi ne. To haka za ka ta yi har ƙarshe. Haza daifun, wannan baƙo ne. Ha'ula'i duyuf, wa'innan baƙi ne. Haza zamilu, wannan abokin karatu ne.
Ha'ula'i zumala, wa'innan abokanan karatu ne. Haza faqirin, wannan gajere ne, talaka ne. Ha'ula'i fuqara, wa'innan talakawa ne. Haza gani, wannan ɗan kasuwa ne. Ha'ula'i agniya, wa'innan masu kuɗi ne. Wannan haza gani, wannan mai kuɗi ne. Ha'ula'i agniya, wa'innan masu kuɗi ne. Haza sadiqu, wannan aboki ne. Ha'ula'i asdiqa, wa'innan abokanai ne. Haza ɗabibun, wannan likita ne. Ha'ula'i adibba'i, wa'innan likitoci ne. Haza fata, wannan saurayi ne. Haza ha'ula'i fityatun, wa'innan samari ne. Haza akhun, wannan ɗan uwa ne. Ha'ula'i ikwatu, wa'innan ƴan uwa ne. Haza jadidun, wannan sabo ne. Ha'ula'i jududun, wa'innan sababbi ne. Haza mudarrisun, wannan malami ne. Ha'ula'i mudarrisuna, wa'innan malamai ne. Haza muhandisun, wannan injiniya ne. Ha'ula'i muhandisun, injiniyoyi ne. Haza fallahun, wannan manomi ne. Ha'ula'i fallahuna, wa'innan manoma ne. Haza mujtahidun, wannan mai ƙwazo ne. Ha'ula'i mujtahiduna, wa'innan masu ƙwazo ne. Haza muslimun, wannan musulmi ne. Ha'ula'i muslimuna, wa'innan musulmai ne maza. So insha Allah subhanahu ta'ala za mu tsaya nan gurin, ga mai tambaya zai iya yi, a ci gaba da comment da sharing da following. Insha Allah za mu tsaya nan gurin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.